Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.
Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi na Taskar Ajali. Littafi na 5. Ba ku manta ba, a wancan shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Darusi ke ƙoƙarin ceto rayuwar Sarila, ko da ya shafa mata magani a kan raunin da ta samu, sannan ta miƙe ta dube shi ta yi masa godiya. Darusi ya ce, ki gafarce ni, larura ta sa na taɓa jikinki domin yi miki magani. Sarila ta sake yin murmushi ta ce, na yi farin ciki da ya kasance addininka bai hana ka taimako ba a irin wannan hali, domin da tuni yanzu na daɗe da zama gawa. Darusi ya murmushi ya ce, ai addinina yana da adalci kuma baya son zalunci. Na sani cewa ba za ki iya yin komai ba yanzu da kanki, don haka in Allah ya yarda zan ci gaba da taimakon ki har zuwa lokacin da za ki samu lafiya. Yanzu zan je na taimaki sauran 'yan uwan naki. To, ba ku manta ba a wancan satin a jiya a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ko da gama faɗin hakan sai jarumi Darusi ya miƙe tsaye ya tafi inda Yazrina ke kwance, ya shiga gyara mata karayar da ke ƙaurin ƙafarta. Nan da nan cikin ƙanƙanin lokaci ya ɗaura ƙafar da karabe, ya shafa mata wani magani na musamman, sannan ita ma ya tofa mata addu'a. Daga nan sai ya kuma ya miƙe tsaye ya koma kan Mujahid ya yi masa duk irin taimakon da ya yi wa Sarila da Yazrina. Bayan ya gama yi masa komai tsaf, sai ya dube shi ya ce, ɗazu ka ce na ƙi taimake ku da na taimaki Sarila, har kana cewa ko na kamu da son ta ne ko? To yanzu ko me za ka ce tun da gashi na yi muku duk irin taimakon da na yi mata, kuma ka gane cewa na fara taimakon ta ne saboda halin da ta shiga ya fi naku haɗari. Ko da Darusi ya zo nan a zancensa, sai kunya ta kama Mujahid, ya ɗan sunkuyi da kansa ƙasa yana sosa ƙeya ya ce, ka gafarce ni ya kai jarumin jarumai. Haƙiƙa zargi ne kawai ya sa na faɗa haka. Da jin haka sai Darusi ya miƙe tsaye daga gaban Mujahid ya juya masa baya, sannan ya ce, a addini na zargi haramun ne ko da ya zama na gaskiya, don haka sai ka kiyaye. Darusi ya dubi Sarila, Yazrina, sannan ya juya ya sake duban Mujahid ya ce, duk ku ukun ba za ku iya ci gaba da tafiya ba a cikin halin da kuke ciki yanzu. Aƙalla sai kun yi jinya ta kwanaki 20, kun ga kenan kwanakin tafiyar mu sun ƙaru. Ko da jin wannan batu sai hankalin su Sarila da Yazrina da Mujahid ya ɗugunzuma ainun. Sarila ta dubi Darusi ta buɗe baki cikin matuƙar ƙarfin hali ta ce, ya kai wannan gwarzon jarumi, yanzu babu yadda za a yi mu ci gaba tafiyar nan a haka, in ya so mu ci gaba da jinyar jikinmu a kan hanya. Ka sani cewa zaman mu a waje ɗaya na da matuƙar haɗari, saboda duk sa'ad da ka gusa daga kusa da mu, masu farautar mu za su iya bayyana su kashe mu domin su raba mu da taswirar zuwa kogon Taskar Ajali. Ko da Sarila ta zo nan a jawabinta, sai jarumi Darusi ya murmushi ya ce, da izinin Allah babu abin da zai same ku a tsawon zaman da za mu yi. Ina so ku tuna cewa a halin yanzu fa doki ɗaya ne jal ɗaya ya rage mana tun da aljana Malwisa ta kashe muku dawakanku. Ta yaya za mu cire tafiyar da doki ɗaya kuma a cikin yanayin da kuke, musamman ma Sarila, wacce ko zama a kan dokin ba za ta iya ba, ko za ta iya fara zama sai nan da cikar kwana 7, kuma ko ta fara zama ba za ta juri daɗewar zaman ba a kan doki. Kwalajin wannan batu sai duk su ukun suka jinjina kai alamar cewa sun gamsu da abin da ya faɗa. Amma sai Sarila ta kuma buɗe baki ta ce, na amince mu yi kwanaki 7 muna jinya a nan. A ranar kwana 7 ni da Yazrina sai mu hau dokinka. Mujahid a matsayinsa na wanda ya karye a hannu zai iya taka ƙafarsa ya tafiya, kai ma haka. Idan kun gaji tafiyar ƙafa za mu iya tsayawa ku huta sannan mu ci gaba tafiya. Hankalinmu zai fi kwanciya idan ka amince da wannan tsari da na zo maka da shi. Ko da jin wannan batu sai jarumi Darusi ya kawo gauran numfashi ya ajiye, sannan ya ce, hakika wannan shawara da kika zo da ita za ta yiwu, to amma kuma akwai 'yan matsalolin da za mu iya fuskanta waɗanda za su zamo tamkar mun yi gudun gara ne mun tarar da zago. Sharaf sai ya zinga tattara numfashinta ta ce, babu matsala, za mu iya jurar duk irin matsalar da muke fuskanta. Da jin haka sai Darusi ya gyaɗa kai ya ce, shi kenan, tunda kun aminta da hakan, yanzu abu na farko da za mu yi shi ne mu ɗauke gawar wannan aljana mu kai ta can nesa mu ƙone, ta yadda warinta ba zai dame mu ba ko ya dami sauran halittun da ke cikin dajin nan.
Bayan nan kuma sai mu shiga cikin wannan kogon dutse na wannan aljana mu caje shi mu tabbatar da cewa babu wani mugun abu a cikinsa, domin mu zauna a cikinsa. Ko da jin wannan batu sai Sarila ta ce, to yanzu in ban da abinka, ta yaya mu da muke a nakasce za mu iya taya ka wannan aiki? Darusu ya murmushi ya ce, ai dama ba cewa na yi sai kun sa hannu ba a cikin wannan aiki. Kawai dai ina sanar da ku ne yadda ya kamata a yi. Gama faɗin hakan ke da wuya, sai Darusu ya je ya ɗauko wata doguwar igiya a cikin jakar guzurinsa wacce matafiya ke amfani da ita wajen hawa duwatsu da tsaunuka masu tsawo. Ya haɗa gawarwakin dawakan a waje guda gami da gawar aljana Malwisa, ya ɗaure su tamau kawai sai ya kama igiyar da hannu ɗaya ya ja gawarwakin duka a ƙasa ya nufi wani ɓangare daban na dajin. Yana cikin tafiyar ne ya tsaya cak kawai sai ya dawo da baya ya baro mushen gawarwakin a can gaba. Ya zo gaban Sarila ya tofa wata addu'a sannan ya dube su ya ce, kada ɗayanku ya kuskure ya ƙetare nan inda kuke. Ko da gama faɗin hakan sai ya juya ya je ya ci gaba da jan mushen su kuwa su Mujahid sai suka bi shi da kallo kawai cikin tsananin mamaki har sai da ya kauce. Ba komai ba ne ya ba su mamaki ba face ganin irin tsananin ƙarfin damtsansa. Sun sani cewa inda za su taru duk su ukun ma ba za su iya jan gawarwakin ba uku a ƙasa sai dai da ƙarfin sihirin tsafi. Amma ga shi Darusu ya haɗa har da ma gawar aljana Malwisa wacce nauyinta ita kaɗai ya ninka na doki guda sau uku. Nan fa suka yi ta al'ajabi suna tattaunawa kan al'amarin. Inda Yazina ta dubi ta ce, wai shin anya ko Darusu mutum ne kamar mu? Ko da jin wannan tambaya sai Mujahid ya bushe da dariya ce, tabbas Darusu mutum ne kamar mu, yana ci yana sha kuma yana yi duk irin buƙatar da muke yi. Idan ya ji ciwo jini na fita a jikinsa, idan ya ji haka idan ciwo ya kama shi sai ya yi jinya. To menene bambancinmu da shi? Bambanci shi ne yana da baiwa da matuƙar ƙarfin damtse, addininsa ba irin namu ba ne, yana da matuƙar haƙuri game da juriya, game da jure wahala komai tsananinta domin cika burinsa. Ban taɓa haɗuwa da mutumin da ya burge ni ba kamar sa. Ko da Mujahid ya zo nan a zancensa sai Sarila da Yazina suka kamu da tsananin mamakinsa. Yazina ta dube shi ta ce, idan har Darusu yana burge ka, hakan na nufin cewa za ka iya yin imani da addininsa, haka ne? Mujahid ya murmushi ya ce, wannan tambaya ba a kaina ni kaɗai take ba, tana kanmu duk mu ukun nan. Ni na tabbatar da cewa kuma Darusu yana burge ku, ko da kuwa kun tsane shi a cikin zukatanku, amma na sani cewa sannu za ku ji kuna son sa kafin mu ƙare wannan tafiya. Akwai abu guda da zai faru ya sa dukkaninmu mu yi amanna da shi. Ko da jin wannan batu sai Sarila da Yazirina suka dubi Mujahid. Cikin mamaki Sarila ta buɗe baki da ƙyar ta ce, menene wannan abu da zai faru wanda zai sa na ƙaunaci wannan shashashan jarumi? Kai sani cewa na tsane shi kamar yadda na tsani mutuwata, duk da cewa ya ceci rayuwata. Ni kawai ina yin wannan tafiya ne tare da shi bisa larura, saboda yana da matuƙar amfani a gare mu. Sa'ad da Mujahid ya ji wannan batu na Sarila sai ya gyaɗa kai ya ce, ba zan gaya miki abin da za ki yi ki ƙaunaci jarumi Darusu ba. A nan gaba kuma ina mai shawartar ki da ki ɓoye ƙiyayyarki a gare shi, kuma ki yi ƙoƙari ki saisaita zuciyarki a kan ƙinsa, saboda tsananta ƙiyayya ko soyayya abu ne mai haɗari a rayuwa. Saboda maƙiyi kan iya zama masoyi, kuma masoyi kan iya zama maƙiyi. Ko da gama faɗin hakan sai Mujahid ya miƙe tsaye ya je inda dokin Darusu yake ya ɗauko ɓattar ruwa ya buɗe ya kurɓa sau biyu, sannan ya juya ya dubi Yazirina cikin murmushi ya ce, kina da buƙatar ruwan ne? Yazirina ta yi murmushi ta ce, ina buƙata mana. Mujahid ya nufi inda Yazirina ke zaune domin ya bata ruwa ta sha, amma sai Sarila ta kira sunansa ta ce, ni laifin me ne maka da ba za ka yi mini tayin ruwan ba? Ka sani cewa ko don doguwar tafiyar da muka sha kafin mu zo nan da kuma baƙin gumurzun da muka sha da aljana Malwisa, dole ne kowannen mu ya ji ƙishin ruwa. Idan kuma son da kake yi wa Yazirina ya fi wanda kake yi min ne, sai ka fara ba ta ruwan ta sha na gani. Ko da jin wannan batu sai mamaki ya turnuƙe Mujahid, ya kasa gane abin da take nufi. Shi dai ya sani cewa tsakaninta da Yazirina babu wacce ya furta wa kalmar so a fili. Amma kuma ya fuskanci cewa kowaccensu tana son sa, amma a baɗini cikin zuciyarsa hankalinsa ya fi karkata zuwa kan Yazirina, saboda yana matuƙar tsoron Sarila bisa ganin irin tsantsar rashin imaninta da yadda ta mayar da rayukan bil'adama tamkar na kiyashi. Mujahid ya tsaya yana duru-duru da idanu ya rasa wacce zai kai wa ɓattar ruwan yayin da yake riƙe da ɓattar da lafiyayyen hannunsa, ɗaya hannun nasa kuwa sa'ad da Darusu ya gyara masa karai ya rataye shi bisa wuyansa da wani farin ƙyalle mai ƙwari.
Mujahid na cikin wannan hali ne suka jiyo sukuwar dawakai da yawa an rabo bakin wannan ƙoƙon dutse daga can nesa. Nan take duk su ukun suka ɗimauce, hankalinsu ya ɗugunzuma ainun. Mujahid ya rasa abin da ya kamata ya yi, har ya yunƙura zai ruga zuwa gaba ya bar su Yazirina a wajen. Sai Yazirina ta daka masa tsawa, ta dube shi da idanun da suka ci kwalkwal, ce, "Kai Mujahid, ashe dama za ka iya guduwa ka bar ni yayin da ka ga masifa? Ni a tunanina kana so na kamar yadda na kamu da tsananin son ka, na zaci cewa za ka iya sallama rayuwarka domin ceto tawa, tamkar yadda zan iya sallama tawa don taka. To ka sani cewa tsayuwarka a nan ne kaɗai zai sa ka tsira da rayuwarka, amma idan ka yi taku ɗaya gaba mutuwa za ka yi, tunda Jarumi da Rusi ya gargaɗe mu akan hakan. Idan ka manta ne yanzu na tuna maka, kaga kenan na ceci rayuwarka. Yanzu ni ke bin ka bashi a rayuwa, ba zan sake yadda da kai ba har abada face ka biya ni wannan bashi da nake bin ka, wato ka ceci rayuwata." Ko da jin wannan batu sai Sagir ta ji wani irin mugun kishi ya turnuƙe ta, har ta buɗe baki za ta ce wani abu. Sai ga rundunar mayaƙa ta iso dab da bakin kogon dutsen. Aƙalla mayaƙan sun kai su 400,000, kuma dukkaninsu cikin gagarumar shigar yaƙi suke, ɗauke da muggan makaman yaƙi. A gabansu mutum huɗu ne mafiya ƙwarjini. Kallo ɗaya za ka yi musu ka gane cewa sarakai ne, saboda yanayin shigarsu da kuma kayan yaƙin nasu irin na sarakai. Uku daga cikin sarakan fitattu ne a nahiyar, ɗaya kuwa baƙon sarki ne daga wata nahiyar daban, kuma duk ya fi su girman jiki, ƙwarjini gami da ƙira irin ta manyan sadaukai. Da isowar wannan runduna sai suka ja linzamin dawakansu suka yi cirko-cirko suka ƙura wa su Yazirina idanu, yayin da ƙurar dawakansu ta fara lafawa. Bayan ƙurar ta lafa, sai baƙon sarkin ya dubi Sarila da Yazirina ya bushe da mahaukaciyar dariyar mugunta, sannan ya murtuƙe fuskarsa tamkar an aiko masa saƙon mutuwa ya ce, "Yanzu ga shi a karon banza mun sami tsuntsu daga sama gasasshe. Kun gama yaƙar junanku, kun yi haɗin kan dole domin ku je ku mallaki dukiyar da ke can taskar ajali, amma ga iya inda gudunku ya ƙare ba tare da mun sha wahalar komai ba. Za mu kashe ku mu ɗauke taswirorin da ke tare da ku, tunda abin dogaron naku Jarumi da Rusi baya nan ba zai ba ku kariya. Ku sani cewa ni ne Sarki Damshan na birnin Damashkar. A halin yanzu ni ne shugaban sarakuna uku na nahiyarku da ke tare da ni, domin sun yi mubaya'a a gare ni. Ina mai tabbatar muku cewa duk duniya babu wani matsafi da ya kai ni ƙarfin sihirin tsafi. Na san komai akan dukiyar taskar ajali, kuma duk abin da ya faru tsakaninku da wannan baƙon jarumi na gani a cikin madubin tsafi na. Yanzu kuna da zaɓi biyu, ko dai ku yi mubayi'a a gare ni ku bani waɗannan taswirori guda uku cikin ruwan sanyi, ko kuma na kashe ku na ƙwace taswirorin da ƙarfin tsiya. Ko da Sarki Damshan ya zo nan a zancensa, sai kawai ya ji Sarila ta bushe da dariya cikin tsananin ƙarfin hali, duk da cewa a kwance take tana jin matsanancin zafi da zogi a jikinta. Da fa can sai ta karkato da kanta da ƙyar ta dubi Sarki Damshan, ya buɗe baki ya ce, ta ce, "Ya kai wannan sarki, ka yi sani cewa kamar yadda wannan duniya take da faɗi, haka ma abin cikinta yake da yawan gaske. Komai sammakonka wani a tafe ya kwana, komai nisan gari akwai wani a gabansa. Idan ka gane abin da nake nufi, komai kake taƙama da shi sai an sami wanda ya fi ka. Bisa ganin yadda aka raine ni a cikin tsimin tsafi kuma aka bani gagarumin horon yaƙi, zai iya fafatawa da ni ba tare da ya kai ni ƙasa ba. Amma da na haɗu da wannan baƙon jarumi sai na raina kaina, alhalin ina ganin kamar zan iya aza gammo a kaina na yi dakon duniyar nan gaba ɗaya. Kamar yadda ka ba mu zaɓi guda biyu, ni ma yanzu na zan baka zaɓi guda biyu. Ko dai ku gudu kai da muƙarrabanka domin ku ceci rayuwarku kafin Jarumi da Rusa ya dawo nan, ko kuma ku jarraba karɓar waɗannan taswirori guda uku daga hannunmu, wanda hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko da jin wannan batu sai Sarki Damshan ya fusata ainun, take zuciyarsa ta kama tafarfasa kamar za ta ƙone. Kawai sai ya dubi dakarun da ke bayansa ya ce, "Ku yi masa ruwan kibiyoyi." Nan take dakarun suka zazzaro kibiyoyi suka ɗana a kan baka. Kowa ya taɓe, kowa ya taɓe, bakan nasa ya saki halbi. Ho ho ho, haƙiƙa abin al'ajabi baya ƙarewa a cikin wannan duniya. Ko da dubunnan dakarun suka harbo kibiyoyinsu, sai kibiyoyin suka tsaya cak a gaban su Yazirina a sama, su ba su cake su ba kuma ba su faɗi ƙasa ba. Ko da ganin haka Sai Sarki Damnash ya fara amfani da ƙarfin sihirinsa da hannayensa ya rinƙa motsa kibiyoyin domin su je su cake su Sarila, amma sai kibiyoyin suka jiyo da baya da gudu tamkar sannan aka harbo su daga cikin bakan, suka je suka cake gaba ɗayan dakarun da suka harbo su da farko. Nan take gaba ɗayan dakarun suka faɗo ƙasa matattu daga kan dawakansu. Sai sarakunan nan uku suka firgita ainun suka ɗimauce, nan take suka kaɗa linzamin dawakan suka juya da baya da gudu suka runtuma zuwa cikin daji suna yi wa dawakansu ƙaimi domin su tsira da rayuwarsu. Suka bar Sarki Damnash shi kaɗai a tsaye zuciyarsa a ƙeƙashe, ko alamar tsoro babu akan fuskarsa duk da ganin abin da ya faru. Fuskarsa ce kawai ta cigaba da yatsinewa, zuciyarsa na cigaba da farfasa kamar za ta ƙone. A daidai wannan lokaci ne suka hango jarumi da Rusi ya dirhafo su a guje yana riƙe da takobinsa tsirara. Ba komai ne ya sa da Rusi ya zara takobinsa ba ya rugo da gudu face hango dubban ɗaruruwan dawakai daga can nesa. Amma ko da ya matsa kusa sai ya ga ashe gaba ɗaya mahayan dawakan sun zube ƙasa matattu, shaura mutum ɗaya jal a tsaye a wajen. Sai ya daina gudu kuma ya maida takobinsa cikin kufenta. Ko da ganin haka sai Sarki Damnash ya sauko daga kan dokinsa ya riƙe ƙugu yana mai fuskantar jarumi da Rusi yana jiran isowarsa. Da isowar jarumi da Rusi ya zama cewa tazarar da ke tsakaninsu da Sarki Damnash bata wuce taku 5 ba, sai ya tsaya cak suka ƙura wa junansu idanu. Kawai sai Sarki Damnash ya bushe dariya bayan ya yi wa Darusi kallon reni da wulaƙanci. Lokaci guda kuma sai ya murtuƙe fuskarsa ya ce, "Ya kai wannan wawan jarumi, ka yi sani cewa bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne. A halin yanzu duk faɗin duniya babu wani jarumi da ya fi ni ƙarfin damtse, iya yaƙi da kuma ƙarfin sihirin tsafi. Idan ka isa ka zo mu fafata da zallan ƙarfin damtsenmu da iya yaƙinmu, na rantse da girman iyayena ba zan yi amfani da ƙarfin sihirin tsafi na ba, kai ma ka rantse da girman iyayenka cewa ba za ka yi amfani da ƙarfin sihirinka ba. Yanzun nan cikin daƙiƙu kaɗan zan kashe ka, na rushe burinka na son yaɗa addininka a wannan nahiya gaba ɗaya, sannan na kashe waɗancan matan na ɗauke taswirorin da ke hannunsu guda uku, na je na mallaki taskar ajali, na zamo sarki a gaban kwatance." Tunda Darusi yake karo da mazaje bai taɓa haɗuwa da zartan jarumi mai zafin nama, ƙarfin sara da nauyi ba tamkar Sarki Damnash. Domin suna fara yin wannan gumurzu ne ya gane cewa lallai yau fa ya gamu da gamonsa. Amma saboda ƙarfin imaninsa da dogaro da Allah ko kaɗan zuciyarsa bata karaya ba. Sarila, Yazina da Mujahid kuwa ko da suka ga irin salon yaƙin Sarki Damnash kuma suka ga yadda yake neman ƙuntata wa jarumi da Rusi, sai hankalinsu ya ɗugunzuma ainun, suka fara tunanin cewa lallai wannan takadarin sarki zai iya samun nasara akan jarumi da Rusi, kuma da zarar ya gama da shi su ma tasu ta ƙare. Nan fa zuciyoyinsu suka karaya, suka kamu da tsananin baƙin ciki game da karayar zuciya, suka fara tunanin cewa dukkan burinsu na duniya ya rushe. Babban abin da ya ɗaga musu hankali shine ko da aka samu kusan rabin sa'a ana yin wannan baƙin gumurzun, sai ya zama cewa da ƙyar jarumi da Rusi ke iya kare hare-haren Sarki Damnash, kuma ko kaɗan baya iya mayar masa da martani saboda ya fara gajiya. Shi kuwa Sarki Damnash kamar ma a sannan ya fara gumurzun. Ana cikin haka ne Sarki Damnash ya shammaci jarumi da Rusi ya daka tsalle sama ya kawo masa wani wawan sara a kafaɗa. Da Rusi ya yi amfani da hannayensa biyu ya riƙe da ke riƙe da takobi ya kare saran. Amma saboda ƙarfin saran da nauyinsa sai da kaifin takobin ya dira kan kafaɗar tasa ya yanke shi, take jini ya yi tsartuwa. Da Rusi bai san sa'ad da ya ƙwala kabbara ba sakamakon tsananin zafi da zogin da ya ji. Amma sai shi ma ya yunƙura cikin shammaci ya daka tsalle sama ya gabzawa Damnash duka da ƙafarsa a fuska. Saboda ƙarfin dukan sai da Damnash ya yi katantanwa a tsaye sau biyu, amma sai ya tsaya cak ba tare da ya faɗi ba saboda tsananin jaruntaka. Ko da Damnash ya ji danshi a kan leɓensa ya shafa, ashe jini ya fito sakamakon bugun da Darusi ya masa, sai ya kamu da tsananin takaici ya kurma uban ihu a karo na biyu, sannan ya dubi jarumi da Rusi ya ce, "Kai ne jarumi na farko da ya taɓa samun nasarar fitar da jini a jikina. Tabbas daga yau ba za ka sake samun irin wannan damar ba, kuma yanzu take zan maishe da kai tarihin da ko a labari ba za a sake tunowa da kai ba." Da Rusi ya ce, "Ni kuma yanzun nan da izinin Ubangijina zan bin maka shaida da sai dai a binne ka da ita a kabarinka kamar yadda za a binne tarihin ɗaukakarka da jarumtakarka." Kafin da Rusi ya gama faɗin abin da ke bakinsa, tuni Sarki Damnash ya fara ja da baya. Ko da ganin haka sai shi ma jarumi da Rusi ya fara ja da baya bayan yana.
Yana ƙirga takun da Damnash ke yi har sai da kowannensu ya ƙura wa abokin gwaminsa idanu, suna tunani da nazari akan abin da za su yi su sami nasarar hallaka juna. Duk wannan abu da ke faruwa, Mujahid, Sagir da Yazirina sun zuba idanu suna kallo cikin tsananin tsoro da fargaba. Kamar haɗin baki sai Jarumi da Rusar Sarki Damnash suka ɗaga takubbansu sama a lokaci guda kuma suka rugo da gudu zuwa kan juna. Ko da ya rage shaura taku uku kacal su haɗu, sai kowannen sai daka tsalle sama ya kai wa ɗan uwansa mugun hari. A tare suka duro ƙasa suna masu juyawa juna baya, amma sai su Mujahid suka ga da Rusar Sarki Damnash sun kame cak kamar gumaka. Kowannensu akwai jini a jikin takobinsa, amma kuma a sassan jikinsu ba a ga ɗigon jini ba. Tsawon 'yan daƙiƙu kimanin 10 suna tsaye a ƙame kawai kuma sai aka ga hannun Sarki Damnash na hagu ya tsinke ya faɗi ƙasa, jini ya kama zuba daga cikin dungulmin hannun. Amma saboda tsananin juriya da jarumtaka, sai Sarki Damnash ya sunkuya ya ɗauki yankakken hannun nasa ya ƙura masa idanu, yana mai tsananin mamaki da takaicin yadda aka yi Jarumi da Rusi ya sami nasarar sare masa hannu. Shi kuwa Jarumi da Rusi sai kane aka yi ya dafe gefen cikinsa ɓangaren dama, jini na zuba kuma ya durƙushe ƙasa da gwiwowinsa, amma sai ya yunƙura cikin jarumtaka ya miƙe tsaye je inda dokinsa yake yana layi kamar zai sake faɗuwa. A haka ya buɗe jakar guzurinsa ya ɗauko zare da allura ya kama ɗinka raunin da ke gefen cikin nasa da kansa. Har ya kammala ɗinke raunin, Sarki Damnash na tsaye riƙe da yankakken hannunsa yana kallon hannun yana dukan kansa tamkar mahaukaci sabon kamuwa. Kuma yana cizon leɓensa saboda tsananin takaici da baƙin ciki. Daga can kuma sai ya taƙarƙare ya kwarara uban ihu. Ihun nasa ya cika dajin gaba ɗaya da amsa kuwa, ya firgita duk wani abu mai rai da ke cikinsa. To a nan muka kawo ƙarshen Taskar Ajali littafi na 5. Littafin Abdulaziz Sani Madakin Gini wanda ni Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novels TV. Fatan kun yi mana subscribe. To idan kun yi subscribe sai ku danna alamar ƙararrawa saboda a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Marubucin littafin ke cewa domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen ƙayataccen labari sai mu haɗu a littafi na 6 wanda in Allah ya yarda a gobe za mu fara kawo muku shi.
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.